Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato Bikas News TV, wato tasha wanda yake kawo muku fashin baki dangane da labarurruka da abubuwan da suke faruwa na ban al'ajabi, wato ko fina-finai ne muna iya kawo muku fashin baki, ko kuma abubuwan da suke faruwa na labaru na ƙasar mu Najeriya da kuma duka duniya. Kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, wato Bikas Hausa News, idan wannan ne farkon zuwanka, ya kamata ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alaman ƙararrawa, domin shi zai ba mu ƙarfin gwiwan kawo muku fashin baki dangane da abubuwan da suke faruwa, labarai dangane da abubuwan da suke faruwa a Najeriya, ko kuma abin al'ajabi, ko kuma fashin baki dangane da wani fim da aka yi wanda yake ƙayatarwa. Wannan hoto dai da kuke gani ba wani hoto ba ne illa kun san yarinyar da ake kira Ummul Kulsum. Ummul Kulsum kun riga da kun san abin da ya faru da ita, amma za mu yi fashin baki dangane da abin da ya faru da ita. Wato Ummul Kulsum ita ce wannan yarinya, ko zan ce wannan budurwa wanda wani ɗan China, ko in ce bazawara, amin afuwan, bazawarar da ɗan China ya bi ta har cikin gidansu a garin Kano, wato a Jambulo, ya je ya kashe ta da wuƙa. To mu za mu yi fashin baki ne dangane da abubuwan da suka faru da abin da muka yi nazari a kai da yadda kuma muka samu rahotanni sahihai daga gidan rediyo kala-kala, sannan daga gidan TV kala-kala. Shi ne za mu yi fashin baki a kai dangane da abin da ya faru da ita. An ce ɗan China mai shekara 47 ya shiga har gidansu a Jambulo, uwarta tana gidan, mahaifinta kuma ya rasu, har ya zo ya yi mata irin wannan kisan gilla. Ka san cewa ba a banza ba, akwai abin da yake fara in ɓera da sata, daddawa da wari. Saboda haka za mu bibiye ku, za mu gaya muku yadda lamarin ya faru. Ku biyo mu a wannan channel mai albarka wanda ake kira Bikas News TV. Kar ku manta, wannan title ɗin shine akan dalilin da ya sa ɗan China ya kashe Ummul Kulsum. Mai sauraro, da farko dai za mu fara fashin baki akan wannan magana da yake faruwa. Wato muna so mu yi magana akan wata kalma da mutane yawanci ba za su so ta ba, ko kuma zan ce jama'a ba za su so ta ba, wato yaudara. Shin me ake nufi da yaudara? Ka san yaudara abu ne mai illa, abu ne wanda yake naƙasa mutum, abu ne wanda yake karya darajar ɗan adam. Yaudara tana ɗauke da abubuwa da yawa. Duk inda ka ga yaudara kuma akwai munafuci. Munafuci kuma in za ka iya tuna a Christianity da duk kuma a wasu addinai, munafuci haramun ne. So yaudara, za mu yi fashin baki akan yaudara. A iya nazarinmu, abin da muka fahimta dangane da Ummul Kulsum da kuma rahotanni da muka samu daga majiya mai ƙarfi wadda sahihan labarai, mun ga fashin baki a kanta dangane da Ummul Kulsum. A gaskiya duk da tamu ce, musulma ce, akwai alamun yaudara, wato yaudara, cin amana. Ɗan China, idan za ka iya tunawa, ba shi da wata alaƙa da ɗan Najeriya in ban da harkar cinikayya da wasu abubuwa. In ka ga auratayya tsakanin ɗan China da Bahaushiya ya kasance is very rare, abin da muke nufi ɗaiɗaiku ne. So Ummul Kulsum mun samu tarihin cewa ta fara haɗuwa da wannan ɗan China a country, a sorry, a Shoprite inda ake siyayya. Afuwan mai sauraro, a Shoprite ta fara haɗuwa da shi, wai ya je, wai ta je siyan turare. A nan suka fara haɗuwa da shi har ya yi magana, ya yi mata magana, ya nuna alamun yana son ta. Ummul Kulsum ta amince da shi a sakamakon yadda ta gan shi, alamun mai hali ne a yadda nazari ya nuna. Shi yasa ta ɗauka soyayyar 'yan China iri ɗaya ne da na 'yan Najeriya, sai ta yi amfani da irin wasu dabara da ake kira cinye suwares. Idan za ka fahimta mai sauraro, in an ce cinye suwares, har wasu 'yan mata ne ma wanda aka keɓanta su ake kiransu da suna cinye suwares. Ka gane me ake nufi da wannan, mai sauraro? In aka ce cinye, wato a ci kuɗinka, wares kuma an gama cin kuɗinka a gudu, kaga yaudara kenan. To 'yan mata irin wannan salon suka ɗauka suke yi wa kowa da kowa.
To a can ƙasan China da sauran mutane farare, su ba a yi musu wannan abun a kwana lafiya. Suna bin diddigi ko kuma su ɗau fansa da kansu. Abin da wannan ɗan China ya yi ba wai muna goyon bayansa ba ne, bai kyauta ba, ba haka ake yi ba. Sannan ya karya doka wadda bai cancanta ba abin da ya yi kwata-kwata. Mu ba wai muna supporting ɗinsa ba, amma muna fashin baƙi ne dangane da abin da ya faru. Mai amfani da nazari da kuma irin rahotannin da muke samu. Kada ku manta dai kuna sauraron wannan fashin baƙi ne a Bikas Hausa News TV. Idan wannan ne farkon zuwanka a wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alaman ƙararrawa domin samun rahoton ni ko kuma labaru masu ban al'ajabi dangane da duk wasu abubuwa da suke faruwa na yau da kullum. Ummul Kulsum ta amince da soyayyarsa, har ta nuna cewa tana ƙaunarsa, shi kuma ya nuna zai aure ta. Amma kada ku manta fa, shi wannan ɗan China kafiri ne. Ita kuma Ummul Kulsum daga jin sunanta kun san musulma ne. A cikin addininmu na musulunci bai halatta cewa mace musulma ta auri kafiri ba. Namiji ne aka ba shi daman ya auri kafira, shi ma in all one circumstances, akan wasu dalilai. Misali, mai sauraro, afuwan, abin da nufi under some circumstances, abin da ake nufi kenan akan wasu ɗan sharuɗa ko kuma in ce dalilai. Shin in zai iya maida ita musulma, sannan zai iya rinjayarta, to kaga akwai option ma da aka baka cewa sai za ka iya musuluntar da ita, saboda kar ku haifi ‘ya'ya, ‘ya'ya yawanci uwa suke bi. To shi ne aka baka daman ka iya auren kafira ko kuma Christian. Ummul Kulsum, abinda abu alamu suka nuna, tana sani ta yaudari ɗan China nan, kuma yaudararsa da ta yi ba don wani abu ba ne illa don abin duniya da yake da shi, don ya kashe mata kuɗi sosai fiye da yadda ba a tsammani. Ba a faɗi adadin kuɗin ba, amma ya yi mata ɗawainiya sosai. Ummul Kulsum haka ta yaudari ɗan China nan har ta je ta auri wani. Amma kafin ta auri wani, mun samu wani rahoto wanda cewa ta taɓa aika wa Daurawa tambaya dangane da auren kafiri ko kuma in ce ɗan China. Ta taɓa aika masa wanda malam ya ba ta amsa. To amma ta zo ta yaudari ɗan China nan, ɗan China kuma da ta dawo, duk da haka tana gidan mijinta bata bar ɗan China nan ba, suna chatting da wannan ɗan China. Kaga Ummul Kulsumu, me ya kai ta yin haka? Wannan abubuwa da nake faɗa ba don wai wani abu ba, ko don wai in ce tozarci ko na ba, ina ba da darasi ne saboda 'yan matanmu ku kasance masu bin abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa dangane da miji, ba wai ku riƙa kallon dukiya ba. Mai saurare, a takaicen takaicewa, kaga Ummul Kulsum ita ce ta jawo wa kanta wannan lamari. Da bata yaudare shi ba, da ba zai zo har wani abu ya haɗa su ba. So mai sauraro, akwai sauran bayani dangane da wannan, ina nufin wannan al'amari. Mai sauraro, in kana son samun ci gaban wannan fashin baki dangane da kisan Ummul Kulsum wanda ɗan China ya yi, ka biyo mu a wannan channel mai albarka, wato Bikas Hausa News TV. Kada ka manta, mu naku ne.